Dare TV, gama duniya.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin taurarinmu. Shirin taurarinmu shiri ne da yake tattaunawa da mashahurai waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwa tun daga tasowa har kawo lokacin da suke kan gabar tafiyar da rayuwarsu. Masu kallon mu, sunana Bari Muhammad, wanda ni ne zan jagoranci wannan shiri. Inda shirin namu ya yi katarin samun bakuncin wato Barista Rabi Yusuf, wanda da shi ne za mu tattauna cikin yardar Ubangiji. A madadin tashar, barista, mune maka barka da wannan lokaci.
Barkanmu da wannan lokaci.
A bisa al'adar wannan shiri, barista, za mu so ka bayyana wa wato masu kallon wato tarihinka, kamar yadda aka gudanar da rayuwa da irin gwagwarmayar da aka yi kawo halin da ake ciki.
Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Ka buƙaci in baka tarihi na? But tarihin yana ɗan tsayi daidai gwargwado. Illa iyaka sai dai ɗan takaita maka wasu abubuwan daga ciki.
Dama ai shirin kaga taurari ne, kuma shiri ne da yake duba domin matasa suka kalli yanayin yadda aka gudanar da rayuwa, zai ba matasa da dama ƙwarin gwiwa yadda su ma za su cimma nasara.
Oh, masha Allah. To, kamar yadda ka faɗa, ni suna na Rabi Yusuf. A lauya ne wanda nake aikin lauya a nan jihar Kano. Kafin kasantuwa ta aikin lauya, an ɗan yi abubuwa da dama.
Masha Allah.
Kamar yadda ya tarihi ya nuna ne, an haife ni a shekarar 1976. Daga precisely na shekara kusan 44 zuwa tafiya. To, a cikin waɗannan shekaru da Allah ya ara mana, an yi abubuwa da dama na rayuwa. Mahaifana gabaki dai, mahaifina mutumin Takai ne, cikin garin Takai, gidan limamin Takai inda mahaifina ya sauke ni, ainihin cibiyar mu ta so. Mahaifiyata kuma tana wani gari nan arewa da Takai, kudu da Takai, ana ce masa Fajewa. To, a nan ita ma Allah ya tsarar da ita. Da danginta da ahalinta gaba ɗaya. Yanayi na aiki gwamnati ya da mahaifin ya dawo Kano da zama, wanda dalilin hakan ya sa mu kuma muka tashi muka girma a nan cikin garin Kano. Amma dai can dai shine tushen mu, shine asalin mu, kuma har yanzu muna alfahari da wannan. Na yi makarantar firamare a Gandun Albasa Primary School daga 19 somewhere around 1982 ko 3 zuwa 88 na gama. Daga na tafi Sabuwar Ƙofa Junior Secondary School a nan cikin birnin Kano. Bayan na gama ta 91, na tafi Government Secondary School Sharaɗa. A nan na yi senior secondary school education ɗina. Bayan mun gama, na shiga CAS. Daga CAS kuma sai Allah ya bani gurbin karatu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, inda aka ɗauke ni in karanta abubuwa na fanni na shari'a. So a nan na yi karatu na na shari'a har Allah ya taimake ni na gama digiri na na farko a aikin shari'a. Daga nan na tafi ainihin makarantar da ake koyar da ko kuma ake horar da lauyoyi suke zama lauyoyi, ana ce mata Nigeria Law School.
Ba kenan.
Mai na je na yi karatu aka yi kuma United Nigerian Bar. Na yi a Augustine Nnamani Campus a Enugu a na shekara guda. Bayan nan na yi bautar ƙasa a Umuahia, a Arochukwu, a nan tsakanin na yi bautar ƙasa ta. So bayan na gama ne, a taƙaice taƙaice, na fara aikin lauya a matsayin mai bawa shugaban ƙaramar hukumar Arochukwu shawara kan fannonin shari'a. Arochukwu is a local government, ƙaramar hukuma ce da take a cikin jihar Abia. A nan na fara aikin lauya, na fara zama ba shi shawara. Bayan na dawo Kano, to nan ne kuma sai na shiga wani kamfanin lauyoyi ana ce masa TA Tofa and Co. That is 2004, early 2004 kenan, shekara ta 2004. Na ɗan tsaya ɗan takaitaccen lokaci kamar wata 3 ko 2 ko abin da ya kama da haka a wannan kamfanin lauyoyi. Sai kuma na gursa na koma ainihin kamfanin lauya wanda ake ce masa AA Malami and Co. To a nan na fara aikin lauya ka'in da na'in. Bayan na gama, na shiga, mun yi kusan shekara 3 zuwa 4 tare. To daga nan kuma sai gwamnatin jihar Kano ta ga ya kamata ta ɗauke ni aiki domin in zamanto lauya na al'umma gabaki ɗaya. To shi ne aka ɗauke ni aiki na kuma ma'aikatar shari'a, inda muke ce mata Ministry of Justice a Kano.
Ta jihar Kano.
Ta jihar Kano kenan.
So a nan muka fara tun daga ƙanana har muka yi girma, muka kai gaɓoɓin da za mu iya zama daraktoci a abin da ya kama da haka.
Masha Allah.
To muna wannan gabar, to kuma shi mai girma ministan shari'a na Najeriya na yanzu sai ya sha'awa cewa, to Rabi'u, da Allah ya kamata ka zo ka kama min wani abu nake ganin za ka iya. Sai da aka sai bani mataimakinsa na musamman akan abubuwan da ya shafi kula da kadarorin gwamnati ko kuma kadarorin da aka ƙwato ko kuma aka karɓe daga hannun maha'inta masu ta'annati da dukiyar al'umma. Wato kuma zama bisa abin da ake faɗi a turanci Special Assistant to the Honorable Minister of Justice on Asset Recovery.
Masha Allah.
So nan na shekara guda ina wannan aiki da shi. To kuma ganin an yi abin da aka yi, kuma Allah ya sa kuma aka gamsu da abin da ake, sai mai girma shugaban ƙasa shi ma ce to ya kamata in zo mataimakinsa na musamman akan abin da ya shafi shari'a. So a yanzu dai da muke magana da kai, a yanzu a matsayin da muke ciki, ina matsayin mataimaki na musamman ga mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, His Excellency Muhammadu Buhari GCFR, a matsayin na Special Assistant to him on Public Prosecution. To wannan shine abin da ake ciki a yanzu.
To, masha Allah, kasancewar yadda ka ɗauko bayanin rayuwa tun daga kan magabata har kawo yanayin yadda aka tafiyar da harkar karatu har zuwa kan matsayin da ake kai a yanzu. To alhamdulillah, wannan babban nasara ce, wanda wannan dama shiri yakan yi duba ne da irin mutanen da suka yi gwagwarmaya har suka kai wani mataki wanda za a iya cewa ƙololuwa ne a wajen daraja. To yakan kasance wato matasanmu su kalla domin su fahimci yadda rayuwar take. To wannan kaɗai in aka bar shi iya nan ma wato nasara ce a rayuwa. To kasancewar wato duk yanayin da aka tafiyar da yanayin da ake kai wato nasarori ne a rayuwa. Shin kasancewar al'ummar Takai da Sumaila suna ta kiraye-kiraye kan cewar dama a baya an yi takarar, yanzu ma kuma suna da buƙata. Shin menene fatanka ko burinka akan wannan fata da suke yi ko
To, alhamdulillah, wannan tambaya tana da nauyi ƙwarai da gaske. Because mu yanzu muna cikin tsakiyar gwamnati. Kuma mu yanzu duk fatanmu da muke da shi shine mu ga cewa mun taimaki shugaban ƙasa, mai girma Muhammadu Buhari GCFR, ya samu cimma ƙudurorin da ya sa a gaba. To wannan shine fatana na farko. Sannan fatana na biyu ga mazaɓata ta Takai ko kuma al'ummata ta Takai, ina da damuwa ko kuma ina da karsashi ko kuma ina da shauƙi in ga cewa ta ya za a inganta rayuwar mu a mutanenmu na karkara. Musamman inda iyayenmu suka taso, mu ma nan muka taso, kuma 'yan uwanmu suna ciki, mu ma duk muna ciki. Kusa da haka za ka ga mutanenmu ana zuwa ana taya musu wayo ko kuma ana musu fafa lulu ko kuma ana tafiyar da su a gurgurne. To lawar su dai har yanzu ina da wannan tunanin na ga ta ya zan taimake su, ta wacce ƙofa Allah in ya bani dama zan taimake su, ta ya za a inganta rayuwar mutanen su zama mutane. To wannan shi ne. Kuma in Allah ya sa an samu wata dama, Allah ya kawo wata dama kamar abin da ake nema na takarkari na House of Reps. To har yanzu mutane suna da sha'awar a zuwa wannan takara, amma dai still ina dubawa, ina ƙara nazarin al'amarin. In hali ya yi, to za mu jefa hulan mu ciki a zo a yi taka mai zo mu a wani gwagwarmayar da mu. Ba wani abu ne da muke shakkar sa ba ko kuma muke ganin ba mu iya ba. Shekara 10 baya muna nema ma tun kafin a kawo wannan gaba.
Gaskiya.
To kuma yanzu Allah ya kawo wannan gaba da muke ciki, muna ganin in ma gogewa ce an ƙara samun gogewa.
Ƙwarai da gaske.
So still dai muna da wannan tunanin, musamman a matsayina na lauya, ina da wannan sha'awar ga cewa ta ya za a taimaki al'umma, ta ya za a inganta rayuwarsu, ta ya za a kyautata musu rayuwarsu, ta ya za a kyautata musu iliminsu, ta ya za a kyautata duk wani abu da ya shafe su na rayuwa. To da wasu dai Allah ya ba mu dama, muna da tunanin ta ya za a taimake su akan wannan matsalar, Allah ya so ya yarda.
To, wato barista, a gaba ta ƙarshe, a kasan akwai wato abubuwa daban-daban, musamman kamar yadda ka faɗa cewar kake cewa akwai ƙalubale da yake fuskantar, akan zo a yi wa al'umma fafa lolo, ma'ana a zo musu a yi musu kamar zan ce a rufi kura da fatar akuya. Na san wato a matsayinka na ɗan wannan ƙaramar hukuma, dole akwai ɓangaren da ya fi maka ƙaiƙayi, wanda idan dalilinsa zai sa ka wato nemi takarar cewar kana buƙatar ka tsaya a
Wato ka san, principally mutane sukan yi rashin fahimta ko kuma rashin ganewa menene majalisa tarayya Menene ɗawainiyarta? Ni a matsayin lawyer da daidai gwargwado, Allah ya bani daidai gwargwadon fahimta responsibility ko kuma ɗawainiya na wannan office ɗin da ke nema. Don Allah ya sa zan neme shi kenan. To ni a fata na ko kuma a hange na, in Allah ya ƙaddarta zan nemi wannan kujera, in na same ta, to ina tunanin ta yaya zan kawo yanayi, ba wai ka zauna a majalisa kawai ka dinga ɗumama kujera, ko kuma kawai kana tunanin ka tara kuɗi, ko ka yi gida, ko ka sayi mota, ko ka yi aure, ko ka yi wani abu, ko ka kecere ni. Wallahi ni ba wannan ne a gabana ba. Daidai gwargwado masu yi na Allah, daidai gwargwado ana cikin sa gwargwado.
Masha Allah.
So in Allah ya ba mu dama, za mu ga ya za mu kawo dokoki da tsare-tsare da za a inganta rayuwar mutanen musamman na karkara, wanda su ne a baya.
Masha Masha Allah.
Sannan ta yaya kuma za mu fito da su daga cikin kunci? Sannan kuma in an samu ƙofa ko wata dama ta tallafi ko ta wani interventions ko ta wani abu makamancin haka, yadda za a institutionalizing gyara a cikin al'umma, ta yaya za ka yi wannan? Ni ba da wata manufa na illa inganta rayuwar al'ummata.
Masha Allah. To, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, wanda a madadin hukumar tashar Ruwan Dare muna ƙara miƙa godiya ga barista, kasancewar idan dama ta samu mun nemi ƙwanƙwasa ƙofa za a sake buɗe mana.
To, ni nake da godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka mana da alkhairi ga baki ɗaya, kuma Allah ya iya mana ga baki ɗaya.
A nan muka kawo ƙarshen shirin, wanda ni Bari Muhammad na jagoranta nake cewa bisalam, sai ku saurare mu a shiri na gaba.
Ruwan Dare TV, gama duniya.